To fa, ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe, sannan dan Allah ku sharing. Wannan bidiyo zai saka ku farin ciki, kuma na tabbata in dai kai mai kishin addinin Musulunci ne, kuma mai kishin Najeriya, mai kishin arewacin Najeriya, to zai yi farin ciki da wannan bidiyon da kuma labaran da muke ɗauke da su a yanzu. Wannan bidiyo dai za mu saka muku bidiyon yadda wani malami ya yi alkawarin cewa sai ya kawo ƙarshen Bello Turji, kuma a yanzu haka alamu sun fara tabbata, domin kuwa malamin tun ranar Talata ya ce a sa ido a gani, Bello Turji zai kamu da wata mummunan rashin lafiya. Ana ganin kamar wasa, sai ga shi abin da wannan malami ya faɗa ya tabbata. A yanzu haka dai kasurgumin ɗan ta'addan yana kwance a can magashiyan, ba shi da lafiya. Sannan malamin ya faɗi cewa za a rinƙa samun bidiyoyin 'yan bindiga yana ta bayyana cikin wani mugun yanayi. Malamin dai a Maiduguri yake, kuma ya yi rantsuwa ga Allah cewar sai ya kawo ƙarshen Bello Turji, kamar yadda ya ce ya fara wani aiki mai zafi a kan shi. Ba kasafai aka fiye ganin malamai suna fitowa suna yin irin wannan kalamai ba, amma a yanzu za mu saka muku cikakken bidiyon wannan malami ku ji dukkanin abubuwan da ya faɗa akan wannan ɗan ta'adda, wato Bello Turji. Kuma yanzu haka abubuwan da ya faɗa suna ci gaba da tabbata, kai har ma mutane sun cika shafin wannan malami a shafin shi na sada zumunta suna yi masa godiya, wanda idan kuka je comment section za ku ga duk abin da malamin ya ce zai faru da kuma ranar da abin zai faru. Cikin ikon Allah sai kuma a rinka ganin abubuwan suna faruwa, wanda hakan ce ta sa har mutane suka fara yin imani da irin abubuwan da malamin ya ce zai faru, sannan kuma suka imani da cewan ƙarshen Bello Turji ya zo. Kai a yanzu haka yanzu Bello Turji yana kwance magashiyan bashi da lafiya, bayan wani bidiyo da ya fitar a wannan sati inda ya ce ya ba da umarni a kai hari a yankin Zamfara, sai dai kuma gashi yanzu yana kwance rai a hannun Allah. Kuma malamin ya ce ba zai sassauta ba sai ya ƙarasa aikin shi, inda ya ce tuni wasu gwamnoni da sanatoci suka fara yi wa wannan malami barazana, inda malamin ya ce su ma suna kan hanyar mutuwa idan har ba su daina yi mai barazana ba. Ya ce kuma duk wanda ya fara neman shi to sai ya kawo ƙarshen shi, in ji malamin. Ku tsaya ku kalli bidiyon wannan malami da za mu saka muku yanzu har ƙarshe. Na tabbata wannan labari zai yi muku daɗi sannan kuma zai burge ku. Idan har ka ji daɗin wannan labari, ka rubuta mana yes a comment section, sannan ku yi sharing.